Aka ce ku gama duk wani tsare-tsare da daɗi da za ku sa na je kana yi ka a bakin 'yan Najeriya sun gane wayan.
Amma ya fi mu sa wahala ai, ko ban mori daɗin ma a duniya ba, muka je lahira ma mora. Wannan ai gorin banza ne. Karuwa ta yau mata aure gori, ƙwarai kuwa.
To fa.
Ai gorin banza ne malam. Karuwa ta yau mata aure gori, ita da adoni da wahalar bauta. A to waye zai mora gaba? Waye zai mora? Kaji ma an kai matsayin ma da za a dinga yi mana gorin daɗin da muke bayarwa.
Na je kana yi ka ne daɗin.
Dan adam mai wuya gane hali, ka ci da shi ya ɗau takobi ya sare ka.
A irin abin nan ne sallah ta taho a kiwata rago kawai a danna mai wuƙa fa.
To haka abin yake?
A kai ma ka sani.
Halal ne ko haram?
Eh.
Eh, hakan da ka faɗa halal ne ko haram?
A sai dai a tambayi 'yan mahauta.
To halal ne, halal ne. Ka kiwata rago don ka mora halal ne, ka kyautata al'umma don ka samu aljanna halal ne. Ya Hausa kai mai rikitarwa nake maka gwari gwari.
A'a, kuna dai neman ƙuri'a.
Ai cire zakka tsoron Allah ne. Biyan bashi tsoron Allah ne, imani ne. Ta al'umma duk buƙata ake yi a gurin Allah. Ba wanda zai cire dukiyarsa ya bai wani mutum dan a damar da shi. Allah yake so ya saka masa.
An ce furici ake ji na ma'aikatan ba daɗi, suna jira ranar zaɓe ta zo su ɓarje gobe su huce a kanku. Duk ake tsarin nan dan a lallashe su ko?
To a yanzu za su koma su yi mai daɗi tunda yan halal ne sun sauran rashin ai. Ce ku dawo ba aljani ba ne, mai bin bashi ne. Eh, ya sa babban riga ya dinga ɗura kuɗi ɗauri ɗauri. Mutane suka ce malam ya zaka yi haka? Ya ce mai ce ku bashi ya karya doka, ku bashi.
To fa.
Eh, ku bashi ya karya doka, ku bashi. Ya gama ɗiban kuɗin sai tafi, sai ce kar ku kula shi, neman sharri yake da mu. Ina za a abota gwaggon biri da mai masara? Kai ma ka san kowa da sandansa ko? A to in dai ka ji hayaniya ɗaya ne ya ratsa ɗaya. Eh, dai ka ji rigima a masara to mai masara ne da biri, ba wanda da zai shigo ya raba su. Eh, kuma yana nuna mutane kamar shi lokacinsa ba tsaho zai ba. Ka san suna da malaman su irin nasu da suke nuna musu sanda ko? Eh, watakila an gano masa ɗan gajeren kwana ne da shi. To yi za ake ta gaya mutane a tsaye da komai, a rage komai, kuma a bashi dama ya mulki.
Aba Alhaji Garba.
Garba Kore ya ce a Najeriya ana ji da gani sai dai kawai a yi gurnani, amma dai an samu magani a wannan tsari. Kasancewar an yi dacen samun shugaba Tinubu yana da tsantsaini wajen saka kurin gazzabarin 'yan ƙasa da galbe sarin talala yaya zan yi, wanda a wannan yanayi an samu sauyi ba sauran juyayi, kullum haske na ƙara yalwata ƙarƙashin jagorancinsa. Ko da yake a wannan rana Garba Kore ya fara da batun ci gaba da rabon naira 35,000 lakadan ba ajalan ba.
Shugaban ƙasa Tinubu ya ce duk ma'aikatan Najeriya za su gaba karɓar wannan garaɓasa ta 35,000 duk wata. Ma'aikatan gwamnatin tarayya, ka san a baya an fara ai. To yanzu ya sake ɗauko fayil ya ce a karkaɗe shi ya ɗora ina aka tsaya duk ma'aikaci. Wato ka gani bayan ma'aikacin gwamnati ya samu sauƙi na farashin abinci, sannan a hakan Tinubu ya ce a tausaya masa, a yi masa wannan alkhairin na 35,000 duk wata.
An ce furici ake ji na ma'aikatan ba daɗi, suna jira ranar zaɓe ta zo su ɓarje gobe su huce a kanku. Duk ake tsarin nan dan a lallashe su ko?
To a yanzu za su koma su yi mai daɗi tunda yan halal ne sun sauran rashin ai. Kuma bayan haka fa wanda suka yi ritaya can ba a baya ka ji abin da ya ce a da suka yi ritaya daga aiki. Duk wani ritaya ya ce a biya shi garatutunsa. Fansho kuma ya dinga karɓa kan lokaci, sannan a ƙara masa kuɗin fanshan. Kai Kabiru, wallahi mutum bai sharan masallaci ba zai yi ta kasuwa.
Ta Alhaji Garba ba lalle ba.
Ni na rasa da yake damun mutane. Na rasa da yake damun mutane. Su dai abin da mutane suka yarda da shi, wallahi shi yasa Allah ya haranta zaman daba, zaman majalisa, zaman gulma.
Alhaji Garba.
Anan ake kashe aure, anan ake ina jin ka Kabiru.
A irin abin nan ne sallah ta taho a kiwata rago kawai a danna mai wuƙa fa.
To haka abin yake?
A kai ma ka sani.
Halal ne ko haram?
Eh.
Eh, hakan da ka faɗa halal ne ko haram?
A sai dai a tambayi 'yan mahauta.
To halal ne, halal ne. Ka kiwata rago don ka mora halal ne, ka kyautata al'umma don ka samu aljanna halal ne. Ya Hausa kai mai rikitarwa nake maka gwari gwari.
A'a, kuna dai neman ƙuri'a.
Ai cire zakka tsoron Allah ne. Biyan bashi tsoron Allah ne, imani ne. Ta al'umma duk buƙata ake yi a gurin Allah. Ba wanda zai cire dukiyarsa ya bai wani mutum dan a damar da shi. Allah yake so ya saka masa. Malamai suka gaya mana suka ce dukkan kai kyauta da hannun hagun dama bata sani ba, kai da hannun dama hagun bata sani ba.
Ka san wannan kalamai na zuwa ne a daidai lokacin da malamin nan sananne wato Ibrahim Khalil a jihar Kano yake bayani.
Malam Ibrahim Khalil ya ce duk Najeriya ba ɗan siyasa irin Tinubu.
Ya ce ɗan siyasa ne da ya iya tsara bukatarsa ya kuma san hanya da buƙata take biya.
To ai girma da arziki kenan. Kaga shi Malam Ibrahim Kalan dai ba za ka kira ya kace da shi wani mutum ne ya kira ya ce da shi kai min wannan in biya ka ba. Dan siyasa ne kuma babban malami ne shi, a ka'ida ma an fi yarda da fatawarsa saboda rangwame sauƙi, mutum ne wanda yake kama aljanna kusa kusa. Bai taɓa nisanta aljanna da ɗan adam ba.
Wato baya ɗora mutum kaula sai kai shi wuta.
Yawa, shi da wuya ka ji ya ce wuta zaka, da wuya ya ɗora maka jahannama, sai dai ya maka alfahari, ya maka kirarin alkhairi, ya ce to ga kyakkyawan sakamako.
Yana iya gyara aure saki uku kenan.
To da a'a, kar kai mashari, ka kai mashari, kaga kai Kabiru. Kabiru wata kulla, Kabiru ka ji tsoron Allah. Aikin nan naka na jarida fa yana da daɗi, yana da wuya an ka kiyaye.
Alhaji Garba na baba, ai da naji ka ce wai mai sauƙi ne.
Mai girma shugaban kasa Tinubu yanzu ko ba komai ya sha yabon malamai, ya sha yabon sarakuna, ya sha yabon yan kasuwa, ya sha yabo na yan siyasa. Ko Dangote da ya fito yana wata magana sai ta burge ni, ya ce duk masu kyamar wannan abin da mai girma shugaban kasa yake ba san wahalar shugabancin Najeriya ba. Yanzu kai waye kai da zaka zo kana kirkirar laifi kana dora shugaban kasa?
'Yan Najeriya sun ce dawa ta gama takamarta da tsayi, kaka na towa za a samu girbi a girbe ta ƙasa kuma a yanke ta a yi mata dami a kai ta gida.
Kowane ɗan adam ya san yana da ranar ajali, kowa ba sai an faɗa haka ba. Kowane ɗan adam ya san yana da ranarsa ta ƙarshe, ya san zai rayu ne kuma ya mutu, ko ka sani ko baka sani ba.
Wai aka ce ku gama duk wani tsare-tsare da daɗi da za ku sa na je kana yi ka a bakin 'yan Najeriya sun gane wayan.
Amma ya fi Musa wahala ai, ko ban mori daɗin ma a duniya ba, muka je lahira ma mora. Wannan ai gorin banza ne. Karuwa ta yi wa mata aure gori, ƙwarai kuwa.
To fa.
Ai gorin banza ne malam. Karuwa ta yi wa mata aure gori, ita da adoni da wahalar bauta. A to waye zai mora gaba? Waye zai mora? Kaji ma an kai matsayin ma da za a dinga yi mana gorin daɗin da muke bayarwa.
Ina je kana yi ka ne daɗin.
Dan adam mai wuya gane hali, ka ci da shi ya ɗau takobi ya sare ka. Eh, haka dan adam yake, mugun ice.
To nan ga abin da Peter Obi ya ce.
To me ya ce?
Ya kamata Najeriya ta koma tsarin mulki falan ɗaya, wato irin na ƙasar Koriya, shekaru 5 can cal ba ƙari.
Ta san yi Peter Obi yana da 'yan rudewa. Kwanaki ma cewa in bai mulki yanzu ba ba zai ba. Ya ga shi lokaci ya kore saboda yana kawo lahira kusa.
Wato shi dai bai da zalama bai da haɗama in na fuskanta.
Ya a'a, in ka lura shi ya karaya ne da duniya gaba ɗaya. Karaya yi. Kuma yana nuna mutane kamar shi lokacinsa ba tsaho zai ba. Ka san suna da malamansa irin nasu da suke nuna musu sanda ko? Watakila an gano masa ɗan gajeren kwana ne da shi. To shi za ake ta gaya mutane a tsaye da komai, a rage komai, kuma a bashi dama ya mulki.
Ba Alhaji Garba.
Allah ko to ka dinga bin maganganunsa. Kwanaki cewa shi in bai zama shugaban kasa ba yanzu nan gaba makarantu zai koma. Ai wa faɗa ake mara a gida.
Ai ko wani ya fito da labari mai daɗin ji akan Peter.
To ya ce me?
Ya ce da Allah zai taimaka 'yan Najeriya su ara Peter dama da sun sha na gwadon man ɗan mazar ƙwailar daɗi.
Allah sarki, haka ya faɗa.
Haka aka ce.
To ku ji ku 'yan Najeriya ma gani daga nan zuwa zaɓe. Eh, a shawara ya bayar, wata shi nasa roman ne a hannu.
Kaga 'yan Najeriya a gwada Peter ɗin nan mana.
Eh, ɗan Najeriya ko gwada Peter ɗin nan mana. Au dariya za ka yi mun?
A'a to ai to ka ce a zaɓe shi.
Yo ka je gari kana bako ka ce kai ne sarki?
Na ce ka ce a zaɓe shi, to a zaɓe in ya zo.
Eh, ka ce a zaɓe shi, to a zaɓe shi.
A'a Alhaji Garba, to kuma karatun na ya zama abin kwaikwayo.
A to in ba haka ba Kabiru, ka raina 'yan Najeriya hankali, na za su kai Peter Obi? Ina za su kai, nawa za su sayar?
To fa.
Najeriya sai Tinubu.
To ai ina kallon wannan tafiyar taku ta Tinubu bana fa al'amarin yarin caɓe muku.
Da aka yi ruwa da damuna?
A'a, ka san dai Wike an ce shine garkuwar APC a halin yanzu da kuke takama.
To ai mu ka san abin godiyar mu.
Domin an ce ba ku koshi a APC sai da tuwon karo karo.
Eh to ai daman da haka aika ce haka aka babu tarihin giwa da aka tafi kowa girma.
Ai kwansu da lami ɗaya ce a kwari Wike daga PDP saboda tallafa APC da yake.
Shi ma yan PDP sun yi da korarsa, sun ce ya raba kafa.
Na ce Alhaji Garba shi kenan kun bari kun lalace.
Shi da ya fito ya gaya duniya ma zai yi koyi duke mai ƙaunar annabi ba shi ke koyi da annabi ba.
To fa.
Shi ya so ma wannan maganar ma ai da ina jin ka san an rubuta ma wata takarda daga PDP an ce a fir. Eh, an ja kunnensa, shi yasa yake ta rawa jiki na ba da haƙuri, zai koma gyara zancensa ba zai gyara.
Amma aka ce APC babu Wike, ai kai ka san me kuka eh.
To kai ka raba Wike da APC kamar ka raba mutum da riga ne fa.
Ban gane ba.
Ai mutum ya sa riga da wando ya zo taro ka ce ya kwabe.
A sai ya daura shirami ai.
Kamar da yi mahaukaci kenan. Ai ka ga Kabiru, duk su gama zancen su santu ne na ba mulki ba mulki sai
Sai wannan dai kai ka hango cewa babu mai iya kada shi.
To a zo a kada shi mana, ba na faɗa ba tun a baya, bari ka ji Kabiru.
Na'am.
An baka misalin abu biyar. Yanzu duk ɗan Najeriya da ake ƙarya arewa, ga yamin ɗan arewan Najeriya da iya da ɗan uwansa in dai babba ne.
Akwai.
Ka gane? Wato wasu mutane ne fa da Allah ya sa musu son zuciya suke faɗa da juna. Ka san muna yara muna zuwa mu tashe ko ana haɗuwa a ce kura ta ci kura ai ko?
Eh, kura ta ci kura, an daɗe ana faɗi.
To.
To ita ke nan arewa, kura ce fata ci kura ake ta yi arewa. Na barato hatsi na, ka barato hatsinka, ake so wai mai wawa.
To fa, mai ƙarfi ya ƙwace.
Mai ƙarfi ya ƙwace, to wa zai saurare su fa? 'Yan kudu sun haɗa kansu. Karɓa da su suka rabin kaura su, waye zai bi wani?
Subhanallahi.
Garin da ba babba, na gaya maka arewa duk gasu nan sun lalata mana komai, ba wanda zai ce ku zo ku haɗa abin da ya kamata. Ai na sha faɗa ba, na ce a nuna mana wanda za mu bi wannan iya da wani.
Mu dai yanda an ce 'yan arewa suna jira su ji umarni daga tsohon gwamna na Kaduna.
Eh, ce me?
A duk inda ya ba da alƙibla ya ce ga inda ya kamata a nan za a yi.
Daga Kaduna ma za a fara kunyata shi.
Eh.
Abin kunya da ban gaba ya bashi ba baya ba, ya daɗe yana ta'adi.
Hai na baba.
Allah kuwa, gwaggon biri da mai masara, ina za a yi abota?
Eh.
Ina za a yi abota gwaggon biri da mai masara? Kai ma ka san kowa da sandansa ko? A to, in dai ka ji hayaniya ɗaya ne ya ratsa ɗaya. Eh, dai ka ji rigima a masara, to mai masara ne da biri, ba wanda da zai shigo ya raba su.
To a nan kuma Oluremi Tinubu, matar shugaban ƙasar Najeriya.
Mai goma ta arziki, mai halin kirki.
Ta ba da tallafin naira miliyan 110 ga iyalan 'yan wasan da suke haɗari 'yan jihar Kano ɗin nan dai.
Tsohuwa mai jin ƙai. Allah ya saka miki da alkhairi, hankalinta yana kan mutanen Najeriya.
Wato asusunta ya kusa ƙarewa, kullum dumbuza take ta raba.
Wallahi tana leƙa tana hanga, tana da lahira, tana da lahira, Kabiru.
Ko dai a cikin burgamin ƙasa ita ma take wasa ne.
Eh, ko ma menene, ai lokaci ne, man shanu kuda ya shiga ya dama ya san ba zai tashi ba.
Eh.
Eh, ƙanshin man shanu ai na Fulani ne, ba na mutane ba na
Ta gano asusun lalita ƙasa ko?
Ai ko ma mai ta gano, na da da suka ɗiba ba su bamu ba.
To fa.
Eh, Allah ji gan anini, aka ce barawo ne mai yawan sadaka. Mu ba ruwanmu da zargin banza.
Jonathan ne kaɗai ke da nagartar da zai tsaya takara ta shugabancin ƙasa a PDP, sai su da Lamiɗa naka.
To ai na gaya maka wuya ba daɗi, wuya yaro ya leƙa murhu.
Eh.
Eh, ba su ta gyara zancen su, Kabiru, wallahi duk gama za su yi a zo a Tinubu.
Ya na Garba.
Najeriya sai Tinubu da ikon Allah.
Wajen Allah da kuke takama mai kuka taka ne.
Kaga ai uwar bari da ake cewa uwar bari, ai tana nan bata mutu ba.
To fa.
Eh, kuma tana kewaya gidan gardamammu.
An ce ba mutuwa ba tsufa, ita ko jinya ba ta yi.
Eh, ba ta mutuwa ba ta tsufa, kuma tana nan a gidan gardamammu a zaune.
To fa.
Da sun motsa za ta ce ku bari, in sun ki bari kuma su da suna kuka ta dariya.
An ce gudun laƙazala Jonathan ba shi da ikon sake tsayawa takarar shugaban ƙasa karo da uku domin an rantsar da shi sau biyu. Kotun koli ta yi irin wannan hukunci a shekara ta 2012 tsakanin Buba Marwa da Nyako.
To ai ni ban so ma a bugo wannan jaridar da wannan labarin ba dan kar su farga.
To fa.
Ko ne a bari sai lokaci ya ƙure musu, la'asar ta yi, ba su yi azahar ba, ba su yi la'asar ba, magariba a kiran sallah.
Alhaji Garba, dan Allah kaka zama bindiga mana a ciki da mugunta.
Ba mugunta ce da ni ba, gaddama mu nake gaya gaskiya. Duk wanda aka ce ba bari ya ki bari, ai ba zai ki gani ba ko. Kowanne da yake wannan burin kadiyar, na gaya wa kowa siyasarsa. Wane wance za ka yi za ita ce mu fita. Kar kai wance ba sa ƙauna. To ka bar su zo su lugugui ta su gani. Ai akan wa za ta fashe ba akan su ba?
To fa.
Duk su gama abin su, dan mai ma za a dinga wayar da su, ana masa harshashe, ana gaya musu dokokin kasa. Ba su su karya doka.
Eh.
Ɗale su su karya doka.
Wato ka gama dai ganewa 'yan Najeriya ba sa tare da ku, da irin wannan tarko za ku yi taratara.
Eh, bari su karya doka, an baka wani tarihi.
To.
Wani tsohon ciyaman ne ya ci kuɗin wani ɗan kwangila. Ya ba shi ya hana shi.
To fa.
A lokacin wata gwamnati a nan Kano, sai aka yi waye gari su kuma duk wata suna zuwa gindin wani mangwaro rabon kuɗi a wani gidan gona. Sai aka haɗa kai da ɗan kwangila da wani kamsula, ya ce ranar za a rabo zan gaya ma.
To fa.
Daidai gidan gona ya faka motarsa, sai ya hau kan mangwaro, ya hau sama shi ɗan kwangila. Eh, da aka zo gindin mangwaro ana zazzage buhunan kuɗi, ɗan kwangila ya yi duro, sai suka ɗari.
To fa.
Sai ce ku dawo, ba aljani bane, mai bin bashi ne. Eh, ya sa babban riga ya dinga ɗura kuɗi ɗauri ɗauri. Mutane suka ce malam ya za ka yi haka? Ya ce mai ce ku bashi ya karya doka, ku bashi.
To fa.
Eh, ku bashi ya karya doka, ku bashi. Ya gama ɗiban kuɗin zai tafi, sai ce kar ku kula shi, neman sharri yake da mu. Eh, to ita za ta kare musu, duk su gama su karya doka, su kuma daga ƙarshe a kama su.
Wato ɗan kwangila da ya biya kansa ya fita da fitarsa.
Eh, zai biya kansa. Ka san irin bahin nan na ciyamomi masu yaudara, ka ban miliyan 10 kafin a samu wani dama. Eh, ana yi, ana nan ana yi. Zance ne ɓoyayye, mutane da yawa.
Ka san a ciyamomin nan da kake haka, na ji an ce wata rigima kwanan nan za ta taso, ya shi ma ya ranci kuɗin ya kasa biya.
Ai haka suke yi ai. Shi ma ba za a karya ma doka, shi ma za a karya ma doka haka.
Kawai dai wannan lakanin naka shi ma wannan ina jin tunda dai watakila su ma suna da shi ma abin da ya kamata ya kenan.
Eh, na wannan lakanin nawa shi yasa na faɗa dan wasu su koya.
Kwankwaso mazambaci ne in ji Jonathan a wani tsohon zance da naga ana dawo da tsohon jarida.
To tsakanin su ai daman bakin mai ne da bakin mai ko?
Goodluck ba shi da kwarewar shugabancin ƙasa in ji Kwankwaso, wata tsohon jarida aka dawo da ita.
Na ce maka dama ai baki kowa ya shafa kowa bakin mai ai ko? Ga farar yadda kuma kowa yana da garwa bakin mai a hannunsa zai bai kowa.
Ha, wannan lamari to ba zai yi ba wannan aure.
Ai abin dariya yaro ya tsinci haƙori.